Ko mata ne tsakaninta da miji, ki yi haƙuri. In miji ya zo ya ce kin ci kai, ya ce na ci kuli-kuli, to karki ƙarasa. Shi zagi ba jami'a ake yi ba, zagi ba a polytechnic ake koya ba, zagi ba wani course ake zuwa ba. Zagi kawai da ka sha fura ka ci ka ƙoshi kawai, ko zuciyarka ya ɓaci, shaiɗan sai ya maka wahayin zagi. Wahayi ne na zagi shaiɗan yake yi. Zaka ga ɗan yaro ya tashi, wallahi maman shi bai ji maman tana zagi ba, bai ji uwan tana zagi ba, amma wahayin shaiɗan haka kawai in ya ga dama sai ba kwa kallo, bari ku gani. Ku yaro ba kwa kallo, an haife shi ɗan ƙarami, waye koya mishi yayi dariya? Waye koya, gaya mini waye koya masa yayi dariya? Shi bai san daɗi ba, bai san fara ba, magana masa nan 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 sai ka ga yana kyalkyalewa da dariya. Ko ba haka ba ne? To haka ne shaiɗan yana da wahayinsa iri-iri na sharri. To daga cikin wahayin shaiɗan a wannan aya wurin da Allah madaukakin sarki yake cewa, wurin da yake cewa wala nabiyyan wala wa ma arsalna min qablika, wato ba mu aiko daga manzannin da suka gabata gabaninka ba, min rasulin, wato daga cikin manzanni, wala nabiyin ko annabi, illa idza tamanna alqa shayatin, wato sai mun aiko shaidanu sun zo sun jefa fi ummiyatihi, wato sai su jefa cikin maganganu.
وما أرسلنا
Daga ciki na daga ciki idan kana karanta alkur'ani ko kana wa'azi, lokacin da kake wa'azin shaidan sai ya shiga zukatan mutane, sai ya canja wa'azin. Su kai kana faɗan fari, shaidan kuma yana nuna ma mutane baki. Kun gane? In ba ku gane wannan ba, ga inda shaidan yake yi. Sai ya zo ya ce musu, sai ya ce ma Qurayshawan Makka, a Muhammadu ya ce muku kada a sha giya, to me giya? Ina ce itacen Allah ne halicci itacen, ina ce ruwan Allah ne halicci ruwan. Don mun haɗa kayan itace ko kayan gona ko inabi ko abun nan, mun haɗa da ruwa, mun haɗa mun yi abu, mun sha, mun tsuma, mun sha, ai duk shi halicci ruwan. Inda baya so mu sha, da ba zai halicci itace ba, da ba zai halicci ruwa ba. Don haka don mun sha wannan ai ba wani abu ba ne wai mun sha kar mu sha giya, kar mu sha giya. To ya zai ce haka? Kaga shaidan ya canja musu. Abu na biyu sai ya ce hurrimat alaikumul maitatu, ai manzon Allah ya ce kada ku ci mushe.
حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق.
Ayya. Ayya.
اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا.
Na'am.
فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله
Gafurur rahim. Ya ka ce maka ka fasara wannan, ai ka san shine zai tasar da mu a karatu. Saboda haka abin da nake magana, shaidan yadda yake canja ma mutane, in aka ce hurrimat alaikumul maitatu, kar ku ci mushe, sai Qurayshawa shaidan ya riya a zuciyarsu, ya ce a Muhammadu yana cewa kar a ci mushe. To in ya ce kar a ci mushe, to bari mu tambaye shi, yanzu kifin da ya mutu ai mushe ne, an ce mu ci, amma kuma zai ce wai kar a ci akuya, kar a ci mushe. To kifin da ya mutu ba mu za mu ci.
ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه إنه لفسق.
To.
وإن الشياطين ليوحون إلى أوليائهم ليجادلوكم.
Saboda me?
وإن أطعتموهم إنكم لمشركون.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wato ayoyin nan kamar yau suka sauka. Allah ya ce idan aka zo, manzon Allah ya ce kada ku ci abu sai kun yanka.
To sai su shaidanu sai su musu wato wahayin shaidanu, sai su gaya ma wasu daga ciki su ce a'a, to in ku kuna cewa kada mu ci mushe, to kifin da ya mutu fa.